Shi kadai ɗinsa ba shi da abokin tarayya. Shi ne ma'abocin ɗaukaka da daraja. Ina shaida annabi Muhammad sallam bawan Allah ne ko manzansa. Hakika ya isar da wannan saƙo, ya isar da wannan addini har sai da wannan addini ya cika. Allah ka yi tsaya da aminci gare shi da alayensa da sahabbansa da duk wanda suka bi tafarkinsa zuwa ran tashin alƙiyama. Hakika mun yi adabo ga watan Ramadan. Shi ma watan Ramadan ya yi mana sallama ya tafi, amma ya bar mai hankali da zubar da hawaye wajen shauƙi da son wannan wata. Ya bar mai hankali da kwaɗayin samun gafara Ubangiji da jin insha Allahu Allah ya karɓi ayyukansa. Wannan wata na watan azumi ya tafi, ya bar wawa, ya bar mara tunani da bashi, bashin kayan sallah, bashin cin abinci da sahur da shan ruwa. Ya bar wawa mara tunani da nadamar dama ta samu amma bai amfani da ita ba, bai kiyama lalle yadda ake so ba, bai karanta alkur'ani yadda ake so ba, bai zikiri yadda ake so ba, bai aikin da ake so ba a cikin watan azumi. Kuma babu tabbas gare shi zai riski wani watan a wata shekara. Ahibati fillah, hakika yana daga cikin falalar Ubangiji ya sanya mana wasu lokuta, season season, mawasim na alkhairat, lokaci lokaci na alkhairai. Idan lokuta suka zo sai wansu zo. Watan azumi lokaci na alkhairi na ibada yana wucewa, sai muka samu wani lokaci na aikin alkhairi. Wannan lokacin shine watannin watan azumi, watannin watan aikin haji. Daga watan azumi sai aikin haji. Wannan na tafiya, wannan na zuwa. Watan azumi guda uku, a'a, watan azumi guda ɗaya, amma sai aka ba watannin aikin haji guda uku don ka shirya na shirya. Ina wa'inda Allah ya ba su dukiya, ya ba su ajiyar, tun da je sau ɗaya alhaji bai sake koma ba, sun su alhaji sau ɗaya. Wani malami yake cewa kamata ya dinga ce da mutane alhaji sau ɗaya, alhaji sau biyu, don wani ya zuciya ya ƙara. Wani tun da je sau ɗaya bai sake koma ba, tun da je aka sa masa alhaji shi na gani ya gama. To ka sani an karɓa ko ba a karɓa ba? Aikin haji da yake da wahala, in ka je kada ka yi jidali, kada ka yi musu. Sai ga mu 'yan Najeriya ba wanda fi su musu, har cire ihrami ake a ci mara a naushi a ɗakin Allah, da baƙaƙen da fararen duk suna yi. To mutumin da ya je aikin haji sau ɗaya, shin an gaya maka an karɓa? Shin an gaya mana an karɓa? To amma Allah ya baka dama, aljihunka a cike, ita tafiya illa ma sha Allah, har sai Allah ya ɗauki ranka. Dan Allah da ka mutu a nan, Allah ya ɗauki ranka a can, wanne fi? Ka mutu kusa da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ka mutu a ɗakin Allah, abin ne ka a sallaci gawa ka a ɗakin Allah, wanne fi wannan alkhairi? Duk mutumin da ya mutu, mutane 40 wanda ba sa shirka suka sallaci gawarsa, za su cece shi. Me za ka ce ga mutane wajen miliyan 1, miliyan 2? Idan aka samu miliyan 1 ba sa shirka, miliyan 1 suna shirka, ka tsira. To amma mutum ya mutu anan bai san da zai sallaci gawarsa ba. Wani ma an binne shi na cewa ya tafi mun huta, subhanallah. Amma ka je ka mutu ba inda wanda ya sani sai masoya malam. Allah sarki, wannan bawan Allah musulmi, Allah ya ɗauki ransa, Allah ji kansa, daga ina yake ba su sani ba, su maka addu'a, kyakkyawa addu'a. Kamar yadda muke da mutane waɗanda ba su da plan, ba su da tsari, kuma aljihunsu babu. To me dace mutum ya addu'a, Allah ka bani dama zuwa aikin haji. Kamar da ke cewa Allah ka ban dukiya, Allah ka bashi damar yin aure ya ƙara amarya, to ya ce Allah bani damar zuwa aikin haji. Shin muna wannan addu'ar? Shin mutum bai so ya koma ga Allah ba, ya cika shika-shikan musulunci guda biyar, duk ya yi su, amma da dama kawai uku ake yi: imani da Allah, sai sallah, sai azumi, zakka babu bayani, aikin haji tukunna. Abin alheri ne mu koma ga Allah a ce wannan abubuwa guda biyar mun yi su. Ahibbati fillah, aikin haji ya da watanni guda uku. Alhajju ashhurun ma'lumat. Allah ya ce ashhurun watanni ne wanda aka sani. Jumhurin malamai sun tafi su ne Shawwal, Zulqa'da, Zulhijja. Imam Malik ya ce Shawwal da Zulqa'da da kwanaki 13 na cikin Zulhijja. Amma an ce watanni guda uku ne saboda a Larabci ya halatta a ɗauki suna guda amma ana nufin juz'i ko ɓangare daga ciki. Shi za ka ce ashhurun ma'lumat. Wannan ibada ta aikin haji farilla ce. Walillahi ala nas hajjul bait. Allah ya ɗora wa mutane ga baki ɗaya tun daga annabi Adam zuwa gare mu, lalle a je aikin haji. Yasa Allah ya bada umarni mai ƙarfi ga annabi Ibrahim alayhi salam, wa azzin fin nasi, lalle kai kwalala wanda bai ji bai ji ba, Har iyayenmu suke cewa wannan kula da Annabi Ibrahim ba hadisi ba ne. Duk wanda ya je amsa zai je aikin haji, wanda ya je shiru ba zai je ba, amma ba hadisi ba ne. To don haka ne Allah ka samu amsa, ya Allah ka samu amsa, ba su ɗaya ba sau biyu ba. Hakika aikin haji falala ce mai girma. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya wannan aikin haji ya zama ɗaya daga cikin shikashin addinin musulunci. Musulunci yana da turakai guda biyar. Na biyar ɗin shine aikin haji. Wato in ka gama tauhidi, ka san Allah, ka ba ma'aikin sallam haƙƙinsa, ka tsaye da sallah, ka ba da zakka, ka yi azumi, to lalle akwai aikin haji. Abu Hurairah ke cewa sallam wata rana mana huɗu ba, ya ce ayyuhan nas, ya ku jama'a, hakika Allah ya farlanta muku aikin haji, fa hujju, ku tafi aikin haji. A wannan shekara an ba mu mutane 50,000 ko ƙasa da haka, ba a da yawa. Amma wa zai je? Sai wanda Allah rubuta. Aikin haji, an sallam yake cewa lallai ka je aikin haji tun kafin a hana. Ya ce ta'ajjalu, ya ce duk wanda so aikin haji ya yi gaggawa ya je. Gashi kuɗin ya doshi na miliyan 2.5 ko? To ka ji al'amuran. Kuma abin ta yi hawa zai dinga yana karuwa. Shekaru guda biyu ba a je ba saboda corona. Lallai ka samu dama ka je tun kan a hana. Kuma so suke su hana. Asalin yake cewa ɗayan ku bai sani ba, ta yi rashin lafiya ta zo ta zake masa, ko kuma abin hawan dabba ta bata. Me dabba ta bata, guzurin shikenan ya kare, ko kuma a samu biyan buƙata. Ka ajiye guzurin aikin haji, iyalai sai suna buƙata, aikin rashin lafiya, zuwa asibiti, aure, suna, sai kuɗin ya tafi. Kai gaggawa ka biya. Kakanninmu sun kasance suna shiri tun daga wannan wata. Mutum ya fara tafiya tun daga nan takanas ta Kano har Sudan, daga Sudan ya tsallaka ruwa. Idan kana da niyya Allah zai baka, in kai niyya Allah zai taimaka maka. Allah ka taimaka mana. Sau da falalar aikin haji aka sanya aikin haji a mataki na uku bacin imani da Allah da manzansa, bayan jihadi aka ce alhajjul mabrur. Hajji wanda aka yi shi don samun lada, ba don a kira ni alhaji ba, ba don na fariya ba, ba don na burge mutanen unguwan ba, don Allah. An sallama ke cewa duk mutumin da ya aikin haji bai yasashen magana ba, bai fasikanci ba, zai dawo kamar ran da mahaifinsa ta haife shi, an sake ribonin ɗinsa. Wasu malamai suke cewa har hakkin jama'a Allah ya fi, sai a bashi ladan da za a ɗauki zunuban daga ciki a biya su haƙƙinsu. Wani irin lada ne wannan? Allah ne ka san irin ladan aikin haji. Aikin haji suka ce ummul ibadat, uwar ibadoji. A aikin haji akwai salloli, akwai azumi, akwai sadaka, akwai sallar idi, akwai sallar juma'a, akwai dawafi, akwai sa'ayi, akwai tsaya Arafa. Falala ce mai ɗimbin yawa. To ina aka baka ya dan wana? Ya aka kabari aka baka? Ya aka ka ki yadda ka je wannan guri mai albarka, gurin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake zuwa a farfajiyar Arafa ya ce wa'annan bayina ne, ya fifita su akan mala'ikun da suke wajensa. Kana na ya Muhammad ya Ahmad, ya aka kabari aka baka kana da dama har sai ajali ya zo maka. To lallai mutumin da Allah ba shi dama ya ƙoƙari ya je wannan gari ya mana addu'a. Musamman mu Najeriya muna buƙatar a mana addu'a, ba maganar 'yan siyasa ba. Akwai mutanen da suka je dawafi da hotunan 'yan siyasa, suna dawafi, askarawan Saudiya suka kama su. To na rasa irin wannan tunanin ɗan Najeriya, wato Allah baya ganin mutumin har sai an zo Ka'aba an nuna wa Allah, ko kuma kamfen ake masa a wajen Larabawa da mutanen duniya gawa ne. Mu musulunci ba ruwanmu da hoto, inda da hoto da tuna an bar hoton ma'aikin sallam. Ka taɓa ganin hoton ma'aiki? Ba mu taɓa ganin sa ba. Musulunci ba ruwansa da hoto, imani a nan yake. To amma aje da hoto aka kakka masu. Malam Bahaushe kenan, Allah shirye mu. Ahibbati fillah, aikin haji yana da manafi amfani, li yashhadu manafi lahu. Allah ji kan malam ya masa rahama, ba abin da yake so je illa aikin haji. Aikin haji malam akwai ƙarin abubuwa da yawa da zaka samu. Kai dan kasuwa ne, to lallai aikin haji hanya ta samun kasuwanci. Ka je ka kai musu ka siyo ka samu riba. Ka je gari mai albarka ka so kaya masu albarka ka sayar ka samu albarka. Ka je gari mai albarka ka roƙo albarka ta arziki, Allah ya amsa maka. Kai duk mutumin da ya je aikin haji, ya je umra, ya yi addu'a Allah ya bashi arziki, ya gani ya ga Allah ya amsa masa. Ban taba ganin mutumin da ya je ya addu'a ba ya dawo ya ce Allah bai amsa masa, babu.
To kana son arziki, je kai aikin haji. Aikin haji makaranta ce ta imani. Aikin haji jami'a ce wacce ta tattaro musulman duniya gabaki ɗaya. Kaga ɗan China ya maka yarensa, kai ma kai masa Hausa, ko ya riƙe yarensa. Kaga Bature mai jan kunne dogo zankalele ya ga ɗan Afirka ɗan gajere ramamme. Haka muke, ko a yarensa. Amma idan zo labbaik Allahumma labbaik, da mai cewa labbaik Allahumma labbaik, da mai cewa labbaik Allahumma labbaik, da wanda duk za su faɗa labbaik Allahumma labbaik. An haɗa mu me a talbiya ɗaya, tufafi iri ɗaya, gurin da za mu zo guri ɗaya, kuma Allah ɗaya muke bautawa. Ba taɓa samun addini irin wannan ba. Shin ba za ka so a ce da ni da kai mun haɗa a can ba? Allah ya haɗa mu a wajen Allah akan mu haɗa a filin wasa, a filin saɓon Allah, amma mun haɗu a wajen bauta Allah. Me fa wannan alkhairi? Me fa wannan dama? Kai, aikin haji na koya mana ka san me yake faruwa a ƙasashen duniyar musulmi, me yake faruwa a Palestine, me yake faruwa a Senegal, me yake faruwa a Nigeria. Ya musulunci yake a garinka? Ya musulunci yake a garina? Aikin haji na koya mana ilimin addinin musulunci, ilimin rayuwa. Shi wannan ba Shafi'i ne, wannan ɗan Hambali ne, wannan ba Malike ne. Su kawo matsalolin addini, ka karu su karu, kowa ya riƙe mazhabarsa. Aikin haji na koya mana yadda za ka iya haƙuri da mutum. Ka ga mutanen Turkawa malam sun ci da mara, sun riƙe junansu, su bangaje ɗan Afirka, shi ma ya zo zai bangaje su. Ba a ce karama ba, amma dai sai ka ga cewa gashi ya bangaje ka, sai ga bai kyauta ba, sai baka haƙuri haka, sai faɗi yaransa, baka yi haƙuri da yaransa, kai ma ka ce na haƙura da yaranka. Ka gane ɗan uwanka ne musulmi, ka gane cewa lallai wannan addini shine addinin Allah na gaske da ya haɗa ja da fari da baki duk a guri ɗaya. Kai, aikin haji zai koya mana haƙuri, zai koya mana bayarwa, zai koya mana sanin ƴan uwantaka. Ba mu da abin da ya fi aikin haji. Ai bati fillah, a gurguje, lokaci ya tafi. Akwai wata matsala guda biyu da yake so na magana akai a gurguje. Tabbas duk wanda ta ma'aiki a sallam ba za a bar shi ba. Duk wanda ya zagi ma'aiki a sallam, musulmi ne ko ba musulmi ba, za a tabbatar masa da hukunci. Ko ba mu taɓa yadda ba, ba za mu ƙyale ba. Kowane ne ya taɓa shi, sawa'u mutum ya taɓa da wasa, da gangan, yana izgilanci, ba za mu yafe ba, mu yadda ba. Saboda yin wannan hukunci kafirci ne, kuma hukuncin da ya kamata a masa haddi za a yi masa. Amma wa ke yin haddi? Ni ko kai? A'a, shugaba musulmi shi ke yin haddi. Bai halatta ko ni ko kai ba, dan an zagi Annabi sallam ka samu mutum ka kashe shi, bai halatta ba. Kuma abin takaici, ka kashe mutum kana kabbara, kana Allahu akbar, bacin ana karatu a masallaci baka zuwa sallar juma'a sai ka ga dama, ilimin addini baka so ka ɗauka, amma kana kabbara ka kashe mace, matar da bata san me musulunci ba, ba ta san me musulunci ba. An bata ne a baki, an laƙana mata ki zagi annabi, ta zaga. To lallai muna kira ga 'yan majalisunmu, muna kira ga mutanenmu wanda suke sanya dokoki a Najeriya, abin ya isa haka. Mutanenmu a yi musu magana su daina kashe mutum, amma mu a yi mana doka. Duk wanda ya kashe, ya zagi sallam, ya zagi Allah da manzansa, ya wulaƙanta su, kawai a masa hukunci, ba a buƙatar lauya. Alƙali ya tabbatar da hukunci kawai shine a kashe shi, shine maganin irin wannan. Amma muddin hukuma tana gani cewa duk wanda ya zagi sallam a ɗauko masa lauya a kare shi, human right, ni ban taɓa ganin amfanin human right ba. A zagi annabi ki zo ki ce zaki kare human right? Human right saboda makircin Turawa. Bacin kuna shiga ƙauyukanmu kuna ɓaɓɓata mana iyayenmu mateku. Idan miji ya mata kishiya ki ce ba ki yadda ba. Idan miji ya dake ta, ta ce ta kai shi ƙara kotu. Kakanninmu nawa ne aka musu auren dole sun zauna sun haifi mutane masu albarka? Yanzu ku duk matar da aka mata auren dole ta kai ƙarar babanta, wallahi ba ta albarka, saboda bai taɓa yafe mata ba. Ta auri 'ya'ya fitsararru marasa tarbiyya. To lallai muna kira ga masu sa dokoki a sanya doka kada a sake taɓa ubangijinmu da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu, magana katin zaɓe. An ce 'yan arewa ba su ba, 'yan Kano ba ruwansu, ko ana fama da zafin gari da zafin aljihu da yadda rayuwa take. Amma ya wajaba mu je mu yi yaƙi, ɗan yaudara ne. Yadda muke ganin muna da yawa, za a iya cinmu da yaƙi. To amma ina kira ga INEC, Bai kamata ki je ki zauna a ofishinki ba kina cewa jama'a su zo. Kamata ke ki zo wajen jama'a. Duk inda yake polling station, inda ake yin zaɓe ƙuri'a, ki ba da sati ɗaya ki zo wajen jama'a su zo wajenki. Hanya ce mai sauƙi. Sannan wasu da dama sun ɗauka sa katin zaɓen ya lalace, ban sani ba. Sai an zo ran zaɓe a ce musu ya lalace. Lallai ina ba da shawara da yan uwa mutane suna ba da shawara, lallai a ce a samu lokaci a zo inda ake zaɓe a ba da sati ɗaya, duk wanda bai je a gyara masa. Wannan zai taimaka ya sauƙe wa jama'a, mutanen da suke zuwa kasuwanci, mutanen da ba sa zama a gari su samu dama su yi wannan kati. Muna ganin 'yan kudu da kunne na ga wani ɗan siyasa yana magana a coci, yana nuna mutanen coci aikin zaɓen Najeriya, samun shugabanci a Najeriya aikin Yesu Almasihu ne. Sai mu musulmi in yi magana a ce wannan ɗan terrorist, ba sun zaman lafiya. Abadan, mu ma za mu yi. Tabbas samun shugabanci a Nigeria abu ne wanda Allah yake son sa. Ka zaɓi musulmi mai kishin musulunci. Akan me za ka zaɓi mutumin da baya sallah, bai san darajar ka ba? Idan kasance a zamanin musulmin da ake sallah an kakkashe mutanenmu, yan Boko Haram sun zo, an yi ɓanna, an yi ɓanna, me za ka ce ga mutumin da bai san arewa ba? Muna ganin audio, muna ganin bidiyo kala kala, kaga mutum ya ɗauki bindiga ya kashe, ya harbe shanu, ba ya san Fulani, ba ya san Fulani, Fulani su koma garinsu, ko su za a ba shugabanci su kashe Fulani, su kashe wanda suke turo su. To lallai ya kamata mu san me muke. Ya kai musulmi, ya kai dan arewa, ya kai mai kishin Allah da manzansa, ka san cewa wannan shugabanci ba kamfen nake kowa ba, ban faɗi sunan kowa ba, na'am, amma lallai ka san wanda zaka zaɓa. Ka zaɓi musulmi mai kishi, ka zaɓi shugaba mai maza maza, ba wanda za a bai ta ɓola ba, ba heddin kawai kan ne ba, amma jikin babu komai. Ka zaɓi wanda da jikinsa da ƙafafuwansa malam, wanda in ya faɗa ya faɗa, ya kare mutunci kai, kare addininka. Wannan shine abin da muke so, ko muna da su, Allah ya san su, Allah ya fito mana su. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين. أقول قولي هذا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.